Ɗauko wato gawan babban malaminmu na ƙasa, wanda wannan rashi ba wai a Argungu aka yi shi ba ko a Kebbi, rashi ne wanda aka yi na ƙasa baki ɗaya. Abinda muke roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta ma malam, ya karɓi ayyuka na lada, da shugaba na ƙasa da sauran jama'a. Duk ga yanan dai an yi dafifi, an shigo a cikin makabarta domin halartar wato birni wato malam da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya karɓi a rayuwar shi a jiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta mai.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Ga 'yan agaji nan suna ƙoƙari domin su gyara hanya a samu a fito da gawan malam a cikin mota domin a sanya shi a cikin makwancinsa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta mai. Allahu Akbar. Ga yanan jama'a kabbara ake yi, an fito da malam daga cikin mota, ana ƙoƙarin a miƙa shi zuwa kabarin shi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta ma malam ya kuma mai bayansa da alkhairi. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kana jawo ta kan gaba ɗaya.
To, kamar yadda kuke gani, ga yanan shugaba na ƙasa da ƙasa, wato a Sheikh Bala Lau da shi da a Sheikh Kabir Haruna Gombe, ana buɗa musu hanya domin su samu su fito daga cikin jama'a.
Ai zahi na yawa, shi yasa sun fara rage. Sai mai gida? To da Allah, mai gida dan mutu saka da Allah. Amma kai ya riƙa fa, dafa ta za ka yi mai gida. Kada ka riƙa, za ta biyo ka. Dafa ta za ka yi sai ka hau. Eh, bari ya wuce sai. Dafawa za ku yi, kada ku ja. Ina kila wani abin ga gare ko zahi ya mai yawa ya faɗi. Ya yi ta ana mai hitara. Ina wurin dawafi ba aka sa wani ya mutu da sauran. To sai ana mutu. Wallahi mai ƙarfi malam. Duka aikin haji. Wallahi mai ƙarfi ka aikin haji. Malam Bashar.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Jama'a, har yanzu muna nan wato a cikin maƙabarta, wato inda ake biso, ma'ana ake birne babban malaminmu wanda yake alma'aruf, wanda yake kowa ya san shi. Har yanzu dai muna nan a cikin maƙabarta domin rufe shi. Malummanmu har yanzu suna nan tare da mu, maluma na ƙasa, a Sheikh Kabir Haruna Gombe da kuma shi shugaba na ƙasa baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma malam. Ga 'yan agaji nan suna nasu ƙoƙari domin buɗe hanya mu su fito. Har yanzu dai wurin ya ɗinke, zafi da ke wurin gaskiya. Ga jama'a nan an ce da Allah su ɗan ja baya domin a samu iska a tsakanin al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma malam, Allah ya gafarta mai. Ga shugaba nan kamar yadda muke gani, wato an mai hanya domin su fito daga cikin maƙabarta, ba wai kuma an gama rufe shi ba ne, a'a, saboda a samu a rage jama'a da suka yi dandazo a wannan wuri.
Allahu Akbar.
Ga shugabanni nan kamar yadda muke gani sun juya domin a rage wuri saboda wurin ya ɗinke da dandazon jama'a kamar yadda kuke gani.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma malam. Lallai wannan rashi ba a Argungu aka yi shi ba ko a Kebbi, rashi ne wanda aka yi a Najeriya kuma a Afirka baki ɗaya. Duk wanda ya san rayuwar malam ba mutum ba ne wanda yake buƙatan wani ƙarin bayani a kan shi ko kuma faɗin waye shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mai. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddata da irin wannan, so lallai ana kyautata mai zaton cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma malam, Allah ya sa ya huta. Har yanzu dai muna nan a cikin makabarta inda ake ta ƙoƙarin rufe malam. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mai. Sannan shuwagabanni ga can sun fita, an shigo da motocinsu domin a samu a rage, saboda wurin gaba ɗaya ya ɗinke kamar yadda kuke gani. Kuma cikin ikon Allah ga yanan an ɗan samu ragowar mutane, saboda wasu ma saboda rashin wurin ya ɗinke, wasu ma har sun kai da faɗuwa. To amma dai cikin ikon Allah an same su, ba wani matsala ba ne, illa kawai zafi ne da ya ɗinke. Ga yana ana ta ƙoƙarin ba su agajin gaggawa kuma sun samu sun farfaɗo. Dalilin haka ne aka ce to a ɗan rage saboda kada kuma a samu irin haka. Wa ta'ala ya gafarta ma malam, Allah ya yafe mai. Ba za mu gaji da faɗin wannan addu'an ba saboda ya cancanci a mai wannan addu'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mai, Allah shi yafe mai, Allah shi gafarta mai. To ga shuwagabanni nan sun shiga motocinsu domin samun fitowa a cikin makabarta. Har yanzu dai ga wani nan ana ƙoƙarin tashe shi cikin wayanda suka faɗi. Insha Allahu har yanzu dai muna nan a cikin makabarta wurin biso, ma'ana birni a Sheikh Dr. Abubakar Giro Argungu, Allah ya gafarta mai, Allah ya sa ya huta, Allah ya karɓi baƙuncin shi. Gida. Allah taimaka riƙe min shi.